Tun bayan dai bayyana wani bidiyo na Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami dangane da al'amarin da ya shafi carbi, wanda Sheikh Isa da Pantamin ya bayyana cewa carbi ba biɗa bane riƙe ta, wanda hakan ya jawo cece kuce, wanda a karo na biyu ya sake bayyana ra'ayinsa, a yanda hakan ma ya sake haifar da cece kuce a kafafen sadarwa. Yayin da daga ƙarshe dai Professor Isa Ali Ibrahim Pantamin ya ce dukkanin wanda yake ganin cewa carbi biɗa ne ya zo Abuja su yi muƙabala domin tabbatar da gaskiya yake kai ko kokariya yake kai, sannan abin da ya kawo dalili ne ko ba dalili ba. Professor Isa Ali Pantami ya sassoki duk wasu mutane da suka saba da shi dangane da al'amarin da ya shafi carbi, wanda hakan ya ja masa suka da martani daga mutane mabambanta. Daga cikinsu akwai Dr. Idris Bauchi, yayin da yake ganin cewa rage carbi biɗa ne, ya kuma bayyana cewa ya amsa ma Pantami wannan tayi da ya yi, ko shakka babu yana da hujjojin da zai kare dangane da cewa carbi biɗa ne. Hakan ya bayyana ne a wani tasha da Dr. Idris ɗin ya je wani program. Mutane dai suna ta cece kuce, sai dai al'amari ne da ya shafi manyan malamai. Sai dai ba mu sani ba Pantamin zai amsa wannan tayin da Dr. Idris ya masa na cewa ya karɓi wannan gayyata na zama da shi dangane da al'amarin da ya shafi carbi. Lura dai da kasantuwar cewa sun jima suna takun saka tsakaninsa da Dr. Idris. Dr. Idris ya sha yi masa martani. Shi kuma Farfeso Isa Ali Ibrahim Pantami yana yawan yi masa shagube a cikin karatukansa, duk da dai baya kiran sunansa. Wannan al'amari dai ya ɗau kamari ne tun lokacin da Pantamin yake Bauchi suke da takun saka tsakanin shi da Dr. Idris, a inda Dr. Idris ɗin yake yawan mai masa da martani akan mambari. Wannan al'amari dai ya ci gaba da ƙara haifar da cece kuce a kafan sadarwa, a inda yanzu dai ake jiran amsan Pantamin dangane da gayyatan da Dr. Idris ɗin ya amsa masa. Shin ko Dr. Idris zai iya yadda ya je Abuja ya zama da Sheikh Pantamin, kuma ko shi Sheikh Pantamin zai iya yadda ya zauna da Dr. Idris sakamakon yadda suke da bambancin ra'ayi da saɓani tun da jimawa a baya? Amma dai kafin nan, bari mu ba ku dama ku saurari jawabin da shi Pantamin ya yi na cewa dukkan wanda yake ji cewa yana da ilimi kan wannan matsala ya zo sa tattauna.
Mu'amala. Wato kalmar adalci tana da matuƙar wahala, amma ban ba mu gane haka sai kana duba ayyukan mutane ka gane tana da wahala. Yin adalci shine ƙin wani abu bai sa ka zalunce shi, son wani abu bai sa ka manta dukkan sharrinsa. Duk inda za ka yi magana ka zama kana da adalci, al'insafu min nafsik, kana da adalcin magana. Adalcin magana ya yi matuƙar karanci a wannan society da muke rayuwa. Iya daga cikin al'insafu min nafsik, idan ka saba da wani ko akan fahimtar addini ne, kar ka duba iya sabaninka da shi ɗin kaɗai, duba wuraren da kuka yi ittifaki da shi gabanin ka duba sabanin. Mai iya yiwa kun yi ittifaki akan abu guda 1000, sai kuka saba akan guda ɗaya, sai ya zama yin magana ya gagara, sai ka manta duk alkhairan mutum, sai ya zama kawai kuskuren kake gani. Mai iya yiwa ma ba kuskure bane, kai ne ilimin ka bai je wajen ba. Mu zama masu insafi na magana. Iya da wahala, musamman ga wanda ya saba maka, musamman ga wanda kai ka san hakikatan baya son ka, to yana da wahala ka yi insafi. Kuma Allah ya wajabta mana, kamar yadda ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A cikin wani sura? Suratul Ma'ida, aya ta nawa? Aya ta 8. Allah ta'ala ya ce kada ku yadda wala yajri shana'anu qaumin, wato ƙiyayya da hatred da wasu jama'a suke muku ya hana ku yin adalci. Ko da su sun zalunce ku, to ku musu adalci. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, wasu ɗalibai sun fito, sai ce min aina aqbaltum, daga ina kuke? Suka ce min indi Abi Kuraib, daga wurin Abu Kuraib muke. Sai ce khudhu min ilmihi, ku koyi karatu a wurin. Sai suka ce but kullum muka je majalisinsa shi bai da aiki sai zagin ka. Sai ya ce huwa rajulun salih lakin qad ibtuliya bi, mutumin kirki ne amma dai Allah ya jarrabe shi da hasada da ni. Me dali kawai, amma ku koyi ilimin sa, amma dai Allah ya jarrabe shi da ni. Wannan shine me? Shine adalcin magana. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi kan ce idan kuna magana ko da ta addini ne, kar ku wayi gari ku riƙa mai da gaskiya saboda wanda ya faɗi gaskiyar kuna da sabanin fahimta tare da shi.
Ya ce wanda ya faɗan ko ba Yahude ne ko ba Nasare ne, kar ku riƙa rejecting gaskiya kawai dan ba Yahude ya faɗe ta ko dan ba Nasare ya faɗe ta. Ku zauki abin da ke cikinta na gaskiya ku yi aiki da shi, abin da yake na kuskure ku yi jifa da shi. Ai a Ƙur'ani Bilkisu na bautawa rana, ta yi magana, Allah ya tabbatar da maganarta. A Bukhari shaidan ya ba da fatawa sadaka wa huwa kadhubu, manzon Allah ya ce shaidan tantirin makaryaci ne, amma a fatawar Ayatul Kursi daidai ne abin da ya faɗa. Shi fa musulunci har Iblis ana masa adalci a magana, a ce nan daidai ne nan kuskure yake. Amma yau ƙarancin adalci ya yi yawa tsakanin al'umma. Wanda suke ma masallaci ɗaya fahimta ɗaya ba sa iya wa junansu adalci, wanda suke kan fahimta ɗaya ba sa iya wa junansu adalci. Addini baya ci gaba da haka. Ya zama kawai duk ɗan adam so kake kaga wai yayi tuntuɓe dan ka ci mutuncin sa, ba haka ake addini ba. Kuma wanda suke irin wannan, idan su suka yi tuntuɓe aka taɓa, sun fi kowa tashin hankali. Kuma za ka duba tuntuɓen nasu ya fi yawa. Wannan ya sa wani lokaci wasu masu tsoron karantar da addini, wani idan ya yi kuskure ma baya iya gyarawa. Ba zai taɓa yiwuwa kana karantar da addini ka yi shekara 5 ko 10 ko 20 ba ka yi fatawa ka warware ba, sai dai baka karatu. Ɗayan biyu, ko iliminka baya ƙaruwa ko kuma baka yin abu don Allah. Ai fiyayyen halitta shi da kansa yana iya rantsuwa akan al'amari, daga baya ya bayyana hakan ba daidai ba ne, ya ce wallahi sai na yi kafarar rantsuwa na. Kana da addinin da ya kai fiyayyen halitta ne? Fatawoyi Sayyidina Abubakar ya canja, Sayyidina Umar ya canja, Abdurrahman bin Auf ya canja, hatta Mu'azu bin Jabal a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, yana fatawa yazo ya ce a'a, na canja daga lokaci zuwa lokaci kaza. Amma mutum ya ce maka tun da nake ban taba yin fatawa na warware ba, to ɗayan biyu, ko bai yin bincike ko kuma bai nufi Allah da ilimin ba. Amma ba mutumin da ke bincike na addini ya shiga labirari kullum ya awo yana bahafi, wallahi sai ya yi adjustin matsayinsa a addini. Ai maganan Imamu Shafi'i ne da ya fita ƙasar Misira, sanda fa yawa gari sai a ce wannan fatawar tsohuwa ne, wannan sabuwa ne, wannan tsohuwa ce, wannan me ya canja mar fatawa? Kawai yawo a duniya sai ya ƙara masa wayewa. Yau yawo a duniya kadai, ka fita a nan ka je Saudiya, ka je China, ka je America, ka je Costa Rica, in ka zo ka yi tsum za ka gane wata fatawar da aka yi a Saudi Arabia ko a Najeriya ba za ta dace da musulman Costa Rica ba, don ba su da wannan gatan da za a yi wannan fatawar a kansu. Shi yasa a ka'idan addini fiqhul waqi sai ka san al'umma kake iya ba su fatawa, saboda ka san larurar da suke ciki. Akwai abin da zai zama haramun a wata ƙasa, a wata ƙasa halal ne. A wata ƙasar halal ne, a wani wuri haramun ne. Saboda me? Saboda situation din ya bambanta. In ka je ƙasar Saudi Arabia, ba ka da buƙatan banki da ke dealing da riba, ba ka da buƙatan aiki da ke da alaƙa da sabon Allah, ba ka da buƙatan mortgage da ke da anything na interest, ababe da dama, komai tsarin addini ne. In ka je America ba haka ba ne. In ka je Costa Rica ba haka ba ne. Costa Rica ka samu musulmin da ya iya Fatiha ma mai kyau sai ka gamu da aiki. So shi yasa shi addini mu riƙa yin insafi. Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba su san addini ba. Daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40 irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai je maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai da ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma adiresin matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba Mu tsaya mu yi ta kace na ce, ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne, in kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a sai mu zauna sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga maza ce ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai dan wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko? Haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addinin suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai a tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi ka masa adalci. In ba mu da adalci ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba. Ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da makiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba mu masa adalci. Haka addinin musulunci ya karantar da mu. Ba a gina addini akan son rai. Mafhum? Tayyib.
Duka dai jawaban dai idan mun duba za mu ga cewa in ka haɗa da jawaban da Pantami a baya, jawaban da yake nuna cewa shi ya ɗauki carbi a matsayin kayan mu'amala domin sauƙaƙe wa mutum abin da yake so ya raska na ibada. Yayin da Pantamin ya kafa hujja da loudspeaker domin sauƙaƙe wa mai kiran sallah isar da saƙo, ya ce dukkaninsu babu su a zamanin Annabi. Ya ce amma duk da haka duk wanda ya riƙe carbi da wata manufa ba don wannan ba, to ana iya zama da shi dan bida'a, kuma hakan na iya haifar da matsala a cikin aƙidarsa. An daɗe dai ana yawa Pantami zargin cewa bai fiye son yin magana kan al'amarin da ya shafi 'yan bida'a ba. Yana yawan sanya siyasa a cikin al'amarin karatunsa, wanda ake ganin cewa yin hakan yana da alaƙa da kasantuwarsa minista, kuma yana shirin ƙara nitsewa a cikin harkar siyasa, wanda yake buƙata dole sai ya canza fatoyin da yake a baya domin ganin ya samu makansa sauƙi ta fuskan karɓuwa a fuskan mutane da dama. Wannan dai shine zargin da ake wa Sheikh Pantamin. A wannan matakin sai mu ce muna sauraron mu ji yadda al'amarin zai kaya domin ganin ya wannan mukabala da ake shiryawa za ta tabbata, kuma shin Pantami zai yarda da Dr. Idris a matsayin wanda zai kalubalance shi sakamakon yadda ake ɗaukan ɗumi tsakanin shi da Dr. Idris ɗin. A wannan matakin sai mu ce za mu jira mu ga ina rana za ta faɗa. Shin wannan al'amari da Pantami ya faɗa ba da hujja ne yasa ya faɗe su, ko kuwa akwai su a cikin littattafai na ilimi? Wannan shine abin da za mu saurara.